أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة من saduwa da 'yan uwana ɗalibai a wannan halka ta 17 ta wannan darasi da muke na sirar Nabi sallallahu alaihi wasallam a wannan littafi na sira a tsangayen nan ta Afirka TV 3 Hausa, wadda darasin da ya gabata mun tsaya akan abin da shafi a mizah, kakaci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan darasin mun tashi za mu tashi akan baccin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yanamu ala nut'i taratan wa ala albisat min jildin wa ala firashin taratan wa ala al-hasir taratan wa ala al-ardi taratan wa ala sariri taratan, wa kana firashu adama al-jald al-madbugh hashwat al-lif wa kaza wisadatuhu. Manzo Allah sallallahu yana bacci akan tabarma ta kaba, yana bacci akan fata, yana bacci akan ƙasa, yana bacci akan gado, yana bacci a ƙasa. Ko da yaushe manzo Allah sallallahu yana caccanza nau'in yanda yake baccinsa. Kuma manzo Allah sallallahu yana da filo da yake bacci a kansa. Amma walam ya'khudh min an-nawmi fawqa al-qadr al-muhtaj ilayhi. Annabi sallallahu baya cewa ya rasa abin da yake bare je ta bacci. A'a, baccin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai idan yana da buƙata ne sannan zai je kwanta. In baya da buƙatar bacci ba zai je kwanta ba, sai ya ci gaba da yin abubuwan da su amfane shi a duniyarsa da kuma lahirarsa. Ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi hadisin Bara ibn Azib, idan ya zo kwanciya bacci yana kwanta ne a ɓangaren sa na dama, sai ya sanya hannunsa haka ya kwanta akan ɓangaren sa na dama kamar haka a ƙarƙashin kuncinsa, sai wannan addu'ar ya ce: rabbi qini azabaka yawma tab'asu ibadaka. A wata ruwayar kuma yawma tajma'u ibadaka, a madadin yawma tab'asu ibadaka. Manzo Allah sallallahu yana yin wannan addu'ar: Allah ka tsare ni daga azabarka ranar da kake tada bayinka ko a ranar da kake hada bayinka. Imam Tirmizi ya roci wannan hadisin. Hakanan Abu Qatada, Allah kara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana idza arrasa bilayl ittaja ala shaqqihi al-ayman, wa idza arrasa qabila subh nasaba zira'aihi wa wada'a ra'sahu ala katfihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai baccin dare, in yayi tafiya zai baccin dare, yana sanya kuncinsa a jikin ɓangaren damansa sai ya kwanta. Wa iza arrasa qabila subh, idan kuma zai kwanta gab da sallah asuba, nasaba zira'aihi wa wada'a ra'sahu ala kaffaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana haka, sai ya daura hannayensa haka ya baccin haka, saboda kada baccin ya zama mai nauyi ta yanda ba zai iya tashi ba. Huzaifa ibn Yaman ya cewa manzo Allah sallallahu ya kasance idan zai kwanta bacci yana cewa: Allahumma bismika amutu wa ahya. Yana wannan addu'ar: bismi Allahumma bismika amutu wa ahya. Allah, da sunanka nake mutuwa da kuma sunanka nake rayuwa. In ya tashi daga baccinsa kuma ya ce: alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wani lokaci kuma idan zai kwanta yana cewa: alhamdulillahi allazi at'amana wa saqana wa kafana wa awana, fa kam mimman la kafi'a lahu wala mu'wiya. Yace: Allah, mun gode maka da kace da muka shayar da mu, ka kuma ba mu wajen kwanciya. Da yawa wasu daga cikin mutane ba sa samu wajen kwanciya. Aisha radiyallahu anha tana cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai kwanta bacci, yana hada hannayensa haka, sai ya busa su haka, ya hura haka, sai karanta qul huwallahu da qul a'udhu bi falaq da kuma qul a'udhu bin nas, sai ya shafa jikinsa iya inda hannunsa yake kaiwa su uku uku. Ibn Abbas, Allah kara masa, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai kwanta bacci yana hura hannayensa, sannan kuma idan ya kwanta bacci Bilal yana zuwa ya tashe shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi tashi ya arwala ya je ya sallah. Haka nan Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala cewa daga cikin khasa'is na baccin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shine li'anna aynahu tanaman wala yanamu qalba, idanunsa ne suke bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Da haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kwanta ya tashi je sallah babu wani abu, saboda ya san in wani abu ya fita jikinsa ya sani, in ma bai fita ba ya sani. Wannan kaɗai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ke da wannan khususiyar, banda wani in ba shi ba.
Ya daga cikin ladubban bacci shine na farko, mutum ya zo ya share shimfiɗarsa, ka share shimfiɗarka kafin ka kwanta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan ɗayan ku ya zo kwanciya bacci, idza awa ahadukum ila firashihi falyanfud firashahu bi dakhilihi idarihi, ya juya gyautansa ko kuma mayafinsa, sai ya juya bayansa, sai ya kakkaɗe shimfiɗarsa ko zani ko ta riga, a juya baya sai a kakkaɗe, saboda baka sani ba ko wani abu ya zo kwanta ko akwai ƙasa a kai kafin ka dawo ka kwanta din. Sannan mutum ya addu'a, sannan ya kwanta akan wajen kwanciyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa: bismika rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfaz bihi ibadaka salihin. Yace ya Allah, ga na kwanta, Allah na sanya dama na jambi wajen kwanciyata, kuma kai zaka tare ni ya Allah. In kuma ka karɓi rayuwata, Allah kai mun rahama. In kuma ka dawo mun da ita, Allah ka tsare mun ita kamar da kake tsare bayinka mu salihan bayi. Sannan na biyu, an so mutum ya arwala kafin ya kwanta, saboda hadisin manzala sallallahu, hadisin Bara ibn Azib da yake cewa manzala sallallahu ya cewa idan ka zo bacci ka yi arwala kafin ka kwanta. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin. Sannan ana son mutum ya kwanta ɓangaren dama, sannan kuma ya filo da hannunsa din, ya kwanta haka ya filo da shi, babu laifi a gare shi. Sannan ladabi na gaba, kada mutum ya kwanta akan cikinsa da daddare ko da rana, saboda manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa innaha qad'atu ahlin nar, bacci akan ciki ya ce kwanciya ce ta yan wuta. Mutum ya kwanta akan cikinsa kwanciyar yan wuta ne. Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. A wani lafazin kuma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa bacci ne na wanda Allah ya fushi da su, shine mutum ya kwanta akan cikinsa. Sannan mutum ya zo da zikiri da ake buƙata wanda muka ambata kafin ya zo kwanta, kamar yadda muka gabatar. Sannan mutum ya tasbihi ta tahmidi takbiri idan ya zo kwanciya bacci, kamar yadda ya zo a hadisi na a Fatima radiyallahu anha, ta zo jan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta same shi ba, tana neman ya bata masu mata hidima a gida. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gaya mata cewa akwai tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri kuma 34, ya fi muku alkhairi akan dukkan wasu ma'aikata da kuke so a baku. Haka nan ana karanta qul ya ayyuhal kafirun kafin a kwanta, saboda hadisin Farwa ibn Naufal yake cewa na zo jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Rasulullah, ka koya mini. Sai ya koya mini wani addu'ar cewa idan ka zo zaka kwanta ka karanta qul ya ayyuhal kafirun fa innaha bara'atun min shirk, ya ce bara'a ce daga shirka. Haka nan hadisin Jabir, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanamu hatta yaqra alam alif lam mim suratul sajada wa tabarakallazi bi yadihi almulku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya kwanciya bacci sai ya karanta suratul sajada da kuma tabarakallazi bi yadihi almulku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wata sura cikin Alqur'ani tana ceto ga wanda ya karanta ta, ita ce mai aya 30 ɗin nan, suratul tabarakallazi bi yadihi almulku. Haka nan idan mutum ya tashi daga baccinsa, a idza stayqaza al-insanu athna'a nawmihi fazi'an, in ka firgita ka tashi, to shine ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. A karanta wannan addu'a kamar Imam Ahmad da Tirmizi suka kawo wannan hadisin. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka daga baccinsa, Ibn Qayyim yana cewa a min tadabburi naumihi wa yaqazatihi sallallahu alaihi wasallam, man tadabbara naumihi wa yaqazatihi sallallahu alaihi wasallam wajadahu a'dal an-nawm. Duk wanda ya bibiyi baccin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga tsaka-tsakiya yake, baya ta bacci ya ta bacci sai an zo an tashe shi saboda gajiya ko mi. A manzo Allah baya irin wannan, yana tashi daga baccinsa da wuri, ya yi aswaki, sa'an nan kuma ya yi arwala, ya yi sallah, saboda wannan shine sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya zo daga Imam Tirmidhi, hadisi Abu Huraira, Allah kara masa da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku ya tashi daga bacci to ya faɗi wannan addu'ar: alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi. Allah, na gode maka da ka bani lafiya a jikina, kuma ka damun da raina, kuma ka bani ikon ambatanka. Sunna ta gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aswaki idan ya tashi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanke hannayensa sau uku Kafin ya sanya su a cikin ruwa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tashi a cikin ku ya wanke hannayensa su uku kafin ya sanya su a cikin ruwa, bai san inda hannunsa ya kwana ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi daga bacci yana shaƙar ruwa a hancinsa ya fyace, ya ce saboda shaɗan yana kwana a haishuma a nan cikin hanci nan, shaɗan yana bacci idan ɗayan ku ya kwanta. Sannan daga cikin sunnar bacci, Annabi sallallahu alaihi in ya tashi daga bacci yana haka, yana share alamar bacci haka a idanunsa, ya haka haka da hannunsa, share atharin naum, ma'ana alamar bacci a fuskarsa. Sannan manzala sallallahu yana gaya mana cewa a hadisi Abu Huraira, idan shedan yana zuwa ya kulli guda uku a wajen kan ɗaya daga cikin ku idan ya kwanta bacci. Sai manzala sallallahu sai ya ce shedan yana gaya masa cewa alaika nawmun tawil farqud, akwai sauran dare, ka ci gaba da bacci. Da haka idan ka tashi daga bacci, sai manzala sallallahu ya ce ka ambaci sunan Allah, to kulli ɗaya zai kwance. Idan ka yi arwala, kulli ɗaya zai kwance. Sannan kuma idan ya yi addu'a, kulli ɗaya zai kwance. Da haka sai mutum ya waye gari cikin nishaɗi da kuma jin daɗi, babu kasala, babu kuma tsoro a tare da shi. To za mu yi tambayoyi kamar da muka saba. Na farko, ma hukumar dhahik fil Islam? Me hukuncin dariya? Wa ma asar tabassum fi waje akhika? Me kuma hujjar zaka faɗa na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayani akan hukuncin yi ma dan uwanka murmushi? Sannan na biyu, idrib amsalata lil mizahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kaifa kana mawaqifatuhu mawaqifatan lil haqq. Yi bayani akan zolaya da kakaci da tsokana da manzala sallallahu yake yi ma sahabbansa. Kawo misalai da muka faɗa tare da kawo matsayin da aka ce masa, ya Rasulullahi, me kana gaya mana irin waɗannan? Ya ce ƙwarai ku, amma ba na faɗin komai sai gaskiya. Tambaya ta uku, yujir tawa'if min muslimin yakhrujuna lin-nasi tarh an-nikat wal hazl, fama hukmu zalika wa bima tuwajjihuhum? Sai tambaya ta huɗu, uktub jumlatan min adabin nawm wa istiqaz mubayyana hukum an-nawm ala al-batn. Yi bayani akan ladubban bacci da kuma ladubban tashi, tare da bayani akan hukuncin bacci a ciki, kwanciya da ciki, da ciki musulunci. To abu na gaba shine ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu ya kasance mutum ne mai yawan ibada, mai dogara ga Allah subhanahu wataala, saboda Allah ta'ala ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Da haka manzon Allah sallallahu kullum cikin ibada yake. Shi yasa zuwa hadisi yake cewa lakinni asumu wa aftiru wa usalli wa arqudu wa atazawwaju an-nisaa, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ina sallah, ina bacci, ina cin abinci, kuma ina azumi, ina auren mata. Duk wanda ya kauce ma sunnata baya tare da ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana biyan ibada ta wuce masa. In Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bacci bai samu kiyamul laili ba, in garin Allah ya waye yana yin raka'a 12 a rana saboda ya biya wancan abin da ya wuce masa na dare, saboda ko rinjayar idanu ko wani abu makamancin haka ya sa bai iya samu ya kammala sallolinsa na jaraba, to yana iya wannan. Haka ne yake cewa a hadisin Umar bin Khattab, Allah kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man nama an hizbihi aw an shay'in minhu fa yaqra faqra'ahu fi ma bayna salat al-fajr wa salat az-zuhri kutiba lahu, faqara'ahu fi ma bayna salat al-fajr wa salat az-zuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl. Duk wanda ya kasance yana karanta wani alqur'ani da dare, yana da hizbinsa da yake karanta, sai bacci ya kwashe shi bai iya karantawa ba, to manzo Allah sallallahu ka karanta shi daga sallah asuba zuwa sallah azhar, za a baka lada kamar ka karanta shi da daren ka. Manzo Allah sallallahu saboda yawan ibadarsa yana tausaya ma bayinsa, bayin Allah da sahabbansa wajen kada ya zama suna galabaita da kuma wahala. Ya zo gidan Aisha radiyallahu anha, a daga hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa ya shigo gidana sai ga wata mata tana sallar dare, ya ce wace ce wance, waye wannan? Sai aka ce ai wance ce, ba ta bacci da daddare. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata alaikum min al'amali ma tutiqun, fa wallahi la yamallu hatta la yamallu Allah la yamallu Allah hatta tamallu. Wallahi Allah baya gajiya sai dai ku ku gaji, da haka ku sallaci abin da za ku sallata kawai. Wa kana ahabbu zalika ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam allazi yadumu alaihi sahibahu. Wa kana ahabbu zalika ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mafi suyawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da mutum zai dawwama yana yi ba tare da ya gajiya ba. An tambayi Aisha radiyallahu anha dangane ga abin da ya fi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sai ta ce abin da fi soyuwa gare shi shine abin da a tabbata ana yin sa ko da ɗan kaɗan ne. Qiyamul laili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin qiyamul laili mai tsawo, yana daɗewa yana sallah ko da yaushe, dogon karatu, dogon ruku'u, dogon sujada, har yana karanta Baqara da Ali Imran da kuma Suratul Nisa'i a raka'a ɗaya. Mughira ibn Shu'ba, Allah ƙara masa yadda, yake cewa a sallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta in fakhat qadamahu, fa qila lahu: atatakallaf hadha wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar? Qala: afala akunu abdan shakura? Mughira ibn Shu'ba yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah har kafafun su kumbura. Ce ya Rasulullah, kana takurawa kanka akan irin wannan abu bayan Allah ya gafarta maka zanubanka gaba ɗaya, wanda ka gabata da wanda zaka yi. Yace ba zan so in zama bawa mai godiya ba? Da ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana yawaita karatu ne a sallarsa. Abu Salama ibn Abdurrahman yana cewa na tambayi Aisha, Allah ƙara mata da, yaya sallar manzo Allah sallallahu ta kasance a Ramadan? Sai take ce masa manzo Allah sallallahu baya wucewa akan raka'a 11 a cikin sallarsa. Yana sallar raka'a huɗu, kar ka tambaya kan kyawunsu da tsawonsu, sai ya zauna ya huta, sannan ya sake tashi raka'a huɗu, kar ka tambaye ni dangane da kyawunsu da tsawonsu, sai ya zauna ya huta, sannan kuma ya sake tashi sallah raka'a uku, su ma kar ka tambaye ni dangane da kyawunsu da tsawonsu. Sannan manzo Allah sallallahu yake cewa: ya Aisha, inna aini tanamani wala yanamu qalbi. Manzo Allah sallallahu ya ce mata: Aisha, idanuna suna bacci amma zuciyata ba ta bacci. Abdullahi bin Mas'ud, Allah kara masa da, yake cewa na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, falam yazal qa'iman, manzo Allah sallallahu alaihi bai gushe ba yana tsaye, ai atala alqiyama jiddan hatta hamamtu bi amrin su'in. Yace sai na so in gudu in ƙyale manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da sallah saboda gajiya da na yi. To amma ina jin nauyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ban gudu ba. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ce babu laifi ga mutumin da yake bin liman in ya ga cewa sallar ta yi tsawo, shi ya zauna ya huta, sannan ya tashi ya ci gaba da sallarsa. Wannan abin da Abdullahi bin Mas'ud yayi baya zama dalilin da zai hana wani yayi. Manzo Allah sallallahu da kansa yana zauna ya huta a sallah. Idan ya zo cikin sallah yana huta da kansa, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa annaha lam yazal lam tara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli salatan layli qa'idan qattun hatta asanna. Ba taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zaune ba har sai da shekaru suka mai yawa, tsufa ta zo masa, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma yana sallah a zaune. Haka na wani ruwayar kuma ta Imam Muslim, Aisha radiyallahu anha take cewa lamma badana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamma baddana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa thaqala kana aktharu salati jalisan. Manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da yayi nauyi, shekaru suka ja, ya sallarsa ta dare ya fi yin ta a zaune. Haka na Hafsa, Allah kara mata da, take cewa ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla fi subhatihi ay nafilatihi qa'idan hatta kana qabla wafatihi bi'amin, fa kana yusalli fi subhatihi qa'idan. Tace ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a zaune ba sai kusan ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, bai wuce shekara ɗaya ba da rayuwarsa, na ga yana sallah a zaune. Zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallarsa yana yin sani saboda ya huta. Idan mutum ya ga zai galabaita, shi ma sai ya tashi, sai ya huta din. In ka huta sai ka tashi. Alqazi Abdul Wahhab yana cewa afdaluha at-tarabbu li'annahu awqar. Idan mutum zai zauna a sallah to ya huta din, to yayi tarabbu'i saboda ya fi natsuwa a cikin sallah. Haka ruwayar Imam al-Bukhari ta hadisin Imran ibn Husayn, Allah kara masa yadda, yake cewa man salla qa'iman, manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda ya salla tsaye fa huwa afdalu, ya fi lada. Wa man salla qa'idan falahu nisfu ajr al-qa'im, wanda ya salla a zaune yana ladar wanda yayi a tsaye. Wa man salla na'iman falahu nisfu ajr al-qa'id, wanda ya salla kuma a kwance yana rabin ladar wanda ya kuma a zaune. Wa hadha hadithun mahmul ala salati an-nafila lil bu'di an lil 'abd fi nafilatin an yusalli jalisan walau kana qadiran ala al-qiyam وله نصف الأجر. وأما الفريضة فلا يجوز الجلوس إلا عند العاجز عن القيام وله أجر كامل. Wannan yana cewa za ka yi nafila a zaune kana da rabin lada, ko da za ka yi a tsaye ɗin ka zauna ka yi, za a baka rabin lada. Sai dai sallar farilla ba a yin ta sai dai a tsaye, sai ga wanda tsufa ya kama shi sannan ba zai iya ba, to shi wannan ba laifi, yana iya yin sallarsa a zaune. To sai abin da shafi azumin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Daga hadisi Abdullah bin Shaqiq, Allah kara masa yadda, hadisin Aisha take cewa ma ra'aituhu sama ai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahran kamilan munzu qadima al-madinata illa Ramadan.
Ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azumi wata guda ba cur illa Ramadan tun da ya zago garin Madina. Haka Anas, Allah ƙara masa da yake cewa an tambayi azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana azumin wata gaba ɗaya ne? Ce a'a. Sai ya ce ke cewa kana yasum min ash-shahri hatta nara ka Allah yurid an yuftira. Muna ganin manzon Allah sallallahu yana ta azumi a cikin wata kamar ba zai ci abinci ba, amma daga baya sai muka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci. Haka Aisha, Allah ƙara mata da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana yin azumi a cikin watanni ba sama da azumin da muga yana yi a cikin watan Sha'aban ba. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ƙara masa da shi ma yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi a kowane wata kwana 3. Haka Mu'adha, Allah ƙara mata yadda take cewa Aisha radiyallahu anha ita ma ta ji tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na azumi a kowane wata kwana uku uku. Lam yakun yubali min ayi ayyamin shahr yasum. Manzo Allah sallallahu a kowane wata na iya azumin sa ba tare da an ƙirga masa wannan kwanaki ba ne. Haka Aisha take sake cewa dai Allah ƙara mata yadda cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana yin azumi a kana nabi sallallahu alaihi wasallam yasum min ash-shahri sabt wal ahad wa ithnain. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin azumin Asabar da Lahadi da Litinin. Wa min ash-shahr al-akhar thulatha wal arba'a wal khamis. A wani watan kuma azumi ranar Litinin, a ranar Talata da ranar Laraba da kuma ranar Alhamis, sai ya hada kenan. Fa fi hadha al-hadith istihbab at-tanawwu. Wannan hadisi na nuna mana cewa wani lokaci kai wannan kwanaki, wani lokaci kuma kai wancan kwanaki, ko ka jera su a waɗancan kwanaki na farkon mako, ko kuma ka yi su a ƙarshen kwanakin mako. Abdullahi bin Amr yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sum min ash-shahri thalathata ayyam fa inal hasanatu bi asharati amsalha wa zalika mislu siyam ad-dahr. Yace kai azumin uku akan a kowane wata, sai ya zama Allah baka lada kamar kai azumin kwana 30 ne. Duk wata in kai guda uku uku sai ya zama kamar ka azumci shekarar ne gaba ɗayanta, uku uku a kowane wata kenan. Aisha, Allah ƙara mata da tana cewa ta ce ya na ce ya ma'aikin Allah, kan Nabi sallallahu alaihi wasallam taharra sawmul isnain wal khamis. Manzo Allah sallallahu alaihi yana kirdadan Litinin da Alhamis ya azumi a cikin su na kowane lokaci, kowane wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kaskantar da kansa zuwa ga Allah subhanahu wataala wajen ibadarsa da neman lada a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana yawan kanta alqur'ani in yaji sallarsa. Karatun alqur'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai sauri yake ba, aya aya yake karanta. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ba wai sauri yake yi ta gwama karatunsa ba, a'a, aya bayan aya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatunsa. Sannan ya zo buɗe karatun sallarsa da abin da yake so, kamar a nafila an ga ya karanta inna fatahna laka fathan mubina. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatun sallah ba tare da ya tsananta ma kansa ba, ba tare da kuma yayi abin da yake ba shine ya kamata ba. Ibn Qayyim yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo sallah yana buɗe karatunsa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma allahumma inni a'udhu bika minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara karatunsa da yake a cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kuka. Kukan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama a cikin sallah, yana zama kuma a wajen sallah. Duka dai an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin kuka, musamman a wajen karatu alqur'ani. Lokacin da hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah kara masa da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka karanta mu alqur'ani. Sai ce ya Rasulullah, ya zan karanta maka alqur'ani kuma bayan kai aka saukan mashi? Yace ina so in ji alqur'ani a wajen wanda ba ni ba. Da ya zo yana karanta alqur'ani sai da suratul Nisa'i, sai da zo faɗin Allah ta'ala waji ina bika ala haula'i shahida, sai ce ya ishe ka, ya ishe ka, ya isa haka, ya isa haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta dinga kuka, ya ta kuka. Ibn Battal, Allah kara masa da yake cewa kukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wajen tilawa alqur'ani a irin waɗannan ayoyin, sai ce li annahu mathala li nafsihi ahwali yawm alqiyama. Manzon Allah sai ya bijiro ma kansa abubuwan da su faru a ranar alqiyama, sai ya zama kukansa ya tsananta. Haka yake ta kuka, yana addu'a, yana addu'a a wajen kukansa, yana neman ceto, yana neman ceto cewa Allah ta'ala tsare bayansa daga azaba. Wa huwa amrun yuhiqqu lahu tulul buka. Manzon Allah sallallahu yana kuka akan wannan. Ibn Hajar, Allah ƙara masa yadda da rahama, yake cewa abin da yake bayyana gare mu Annabi sallallahu alaihi yana kuka ne saboda rahama ga al'ummarsa, yana kuka saboda rahama ga al'ummarsa. Sa'annan kuma ya fi kowa sanin abin da yake faruwa da alkiyama da abin da ke cikinta da azaba da take ciki, shi yasa yake yin kukan nan. Haka manzo Allah sallallahu yana kuka a wajen mutuwa, yana kuka a wajen mutuwa kamar yadda ya kuka a mutuwar ɗansa. Ya yi kuka a mutuwar ɗansa a Ibrahim al-Mu'azzam, har ake tambayarsa sai yake cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kulli shay'in wa kulli shay'in ila ajalin musamman faltasbir wal tahtasib, lokacin da yake yi ma sahabbansa ta'aziyya. Haka nan yana cewa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. An ga yana kuka, sai aka ce ya Rasulullah, za ka yi kuka? Sa'ad ya tambaye shi, sai ce ai Allah na tausaya masu tausayawa ne su ma. Haka nan manzala sallallahu ana ganin kukansa a lokuta daban-daban idan sahabinsa ya mutu ko kuma wani abu makamancin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka mai yawa. To tambayoyin da za mu gabatar a wannan darasin guda biyar ne kawai. Tambaya ta farko: kaifa kana nabi sallallahu alaihi wasallam fil ibada wa bima kana yu'allilu kathrata ibadatihi? Yaya manzala sallallahu alaihi yawan ibada? Da aka tambaye shi akan wannan yawan ibada da yake, me ya faɗa? Sannan na biyu, min nahiyatil fiqhiyya ma hukum man nama an wutr? Ta fuskar fiqhu, duk wanda bai wutarinsa ba, wace fatawa zaka bayar akan wannan? Wa ma hukumu salatu qa'idan ma'a al-qudrati ala al-qiyam? Me hukuncin sallah a zaune tare da cewa mutum zai iya yin ta a tsaye? Ma huwa hadin nabi sallallahu alaihi wasallam fi qira'ati al-Qur'an wa kaifa tuhaqqiq at-tadabbur lima taqra? Ya annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin karatun sa, ta ya kuma yake samun tadabburi a cikin karatun? Tambaya ta huɗu: uzkur namaji min buka'in nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma hukumul buka' fi salati wa hal yufsiduha? Kawo misalan kuka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a kuka a sallah yana bata sallah ne? Wannan su ne a tambayoyin da za mu yi. Sai ta biyar: kaifa yujibu ala man yaghlu fi buka fi walidi rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya za a ba da, ya za mu yi raddin wanda yake wuce gona da iri a cikin haƙƙin iyayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Za mu tashi a darasi na gaba, tawadu'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.